الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala wannan haɗuwa tamu Allah ka sanya mata albarka.
Amin.
Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwar mu da gamu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala marubucin wannan littafi, Allah shi masa kube da rahama da shi da dukkan magabata masu imani.
Amin.
Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu.
Amin.
Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin Suratul A'raf. Mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 70 da 69. A yau muna 19 ga watan, watan nawa ne na musulunci? Watan 11, 1447, wanda ya daidai da 7 ga watan 5, 2026. Muna zama na 183 a wannan sura, zama na 12. Da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 70 daidai, 80 daidai. Allah ya ce, 79 mun ka aji.
Waluɗan.
Eh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها، أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ba mu labarin kisoshin al'umma daban-daban waɗanda suka kawo Allah kangara. Fara bayani tun daga Annabi Nuhu alaihi salam da Adawa da Samudawa. Da kuma Allah yake gaya mana akwai wasu kangararrun halitta da aka yi ga barna da wuce wuri ga wa Allah bata. Waɗannan su ne mutanen Annabi Lutu alaihi salam. Shi ma Allah yake ba mu labari irin gwagwarmaya da rigimar Annabi Lutu alaihi salam ga waɗannan jama'a nasa.
Allah ya ce mun aika Annabi Ludu, wa Ludan iz qala liqaumihi, ai mun aika Ludu, ka ambata mun aika ma jama'ar Ludu, jama'ar dan uwansu Annabi Ludu. Annabi Ludu da ya je ga mutane ne yana kiransu, na farko su bautata ma Allah, na biyu sun zo da barna sabuwa wadda duniya ba ta sani ba sai rannan. Allah ce ata'atuna shahawatan ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Yanzu kuna zo mu alfasha wadda talikan duniya tun kafa duniya ba wanda ya rige ku ga wannan barnar. Barnar da mutanen Lutu ke aikatawa kamin suwa ba a santa ba, amma sai ga mutanen Lutu saboda ruduwar shedan, bayan kafircin da suka ɗauke da shiya, kuma suna ɗauke da wata barna da suke yadawa, kuma ƙanƙanan lokaci ta gama kowa yana yi, sai waɗanda Allah ya tsira masu imani. Menene mutanen Lutu ke aikatawa waɗanda duniya ba ta sani ba sai gare su? Innakum lata'atuna rijala shahawatan, kuna zo ma mutane da shawa, min dunin nisa'i, kuma bayan mata, ga mata kun bari amma kun dawo kuna baɗan maza. Wannan barna ta ɓaci, namiji ya lalace, ya tambaɗe, ya yi shawa namiji ɗan uwansa. Ga mata da Allah ya halitta ku aura, ku yi zamantakewa aure da suwa, baka baɗa ba sai ka dawo kana baɗan namiji ɗan uwanka. Ba yadda gaba guda ta shawa gare ka, gaɓoɓin namiji ba na shawa ga namiji namiji, haka gaɓoɓin mace ba ta shawa na ga mace ba. Namiji gaɓoɓin da yake shawa gaɓoɓin mace, ita ma mace gaɓoɓin da ka shawa gaɓoɓin namiji. Amma lalacewar zamani a wannan duniya da muke a yau, har ana wannan ƙazantar ana ambatanta da sunan wai aure, wai auren jinsi, a ɓarnar jinsi, lalacewa jinsi, barnar jinsi da fasadin jinsi. Wannan ba aure na ba. Namiji shi tunanin auren namiji, mace ta auren mace, wannan ba aure ba ne, ba amma kira ta aure a shari'a da luggar Larabci, ba a kiran wannan aure, barna ɗaya ta aka yi. Kuna zoma mazaje da shawa min duni nisa'i, ku bar mata. Bal antum qaumun musrifun, ku mutane ke mabarnata, kun wuce wuri ga barna. Ay wadhkur abdana Ludan, ka ambata bawa Madudu alaihi salam, id arsalnahu ila qaumi, tunda mun ka aika ga jama'a tai, ya amuruhum bi ibadatillahi wahda. Abu na farko ya umarce su ga bautar Allah shi kadai, wa yanhahum an shifashasha, shi hane su ga alfasha, allati hiya ma sabaqat biha ahad min alalamin, wanda cikin talikin duniya ba wanda ya fara wannan barna in ba su ba. Qala, sai ke gaya mana barna ci ata'atuna shahawatan, kuna zo da shawaku, khalsatan allati balaga, wannan ɗabi'a ku da ta kai makura, fil azmi wa shana'a, ta kai ga girma ga barna da kuma mummuna, ila an yastagraqat anwa'ul fuhsha, ta kai makura ga cikin nau'uka na alfasha. Zina alfasha ce, mutum ya taka ƙauna ta ko uwarsa ko uwarsa alfasha ce. Amma alfasha ta mafi girma daga cikin mafi girma shine alfasha mutum shawar taka namiji ɗan uwansa, da shiya da wanda ya taka muharrama ta, duk alfasha ta, amma su hukunci su kisa, ba magana kayi aure ko baka yi aure ba. Da an ce ka balaga an kama ka kayi, aka ci kace wai ƙarhi ya gwada ma, ƙarya ce. Matuƙar ba ganin ka an kai jina jina bu duk jikinka buguna da kariya, to an yadda ƙarfinka yake. Amma wai ya haka ɗaya sani sai ya min sai ɗaya ce ciro a kai, duk taron 'yan banza ne, duk a kashe su za a yi.
Na'am.
Allah ka sauƙa mana.
Amin.
Ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, ba wani taliki da ya gabace ku ga wannan banna. Kaunuha fahishatun min ashra ila ashiya, kasancewa ta alfasha ta mafi munin abu. Wa kaunuhum ibtada'uha, kuma su ne suka fara ta, wa ibtakaruha, suka so yin ta, wa sannu haliman ba'da, suka koya ma duk wanda ya zo bayan su. Don haka duk wanda ya yi luwaɗi, wannan jama'a suna da kaso a kanta. Wa min ashana ma yakunu aidan, ko mafi munin abin su, summa ya'tunaha bi qawlihim.
Isa ba. Innakum lata'tuna rijala shahawa, kuna zo ma maza da shahawa, min dunin nisa'i, kuma bayan mata. Kaifa tazaruna nisa, ta yaya kuke barin mata, allati khalaqahunna Allahu lakum, waɗanda Allah ya halicce su don kowa, wa fihinna mustamata'un muwafiqin li shahawatil fitra, ga mata adda sha'uwiyan shawa ga namiji wanda ya dace ga shawar namiji kuma da tunani, duk tunani mai hankali babu mai tunanin zuma namiji da namiji. Kalla ko akuya, bunsuru ba ya zo mata ba, bunsuru ka zo ma akuya, bunsuru bai taka bunsuru dan uwa ne. Baka taba ganin kare da kare suna barbara ba, sai dai kare da kariya. Watan qalabunan ala adbar rijal, kuka dawo ta bayan maza kuke ba da, allati fiya gayatin, wadda ta kai makwara, ma yakunu fi shana'ati wal khubsi, wadda ta kai makwara ga munana da ɓaci. Wa hiya takhruju min asnan wal akhbar, tana zuwa a wuraren ƙazanta, allati yastahya min dhikriha, wadda Allah ma ya ji kunya ambaton abin da suke aikatawa sai ɗaya ɓoye. Amma la masataha wa qurbiha, balle mal Allah ya ki ambatonta na don kada ma ai mu'amala da ita da kusantarta. Bal antum qaumun musrifun, ku mutane ke mutajawazu da masu wuce lima haddahu lahu, abin da Allah ya kace musu, mutajawazuna mutajarri'una ala maharimihi, kuna hito na fito ga abin da Allah ya haramta. Allah ya kare mu. Allah ya ce:
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Da Annabi Lutu yawa ‘yan uwa wannan gari gari nasa na zuba mutane suke barna, madadin su ji tsoron Allah su kya wannan abin da suke yi wanda ba daidai ba, suka kabaluci Annabi Lutu da mummunan magana, da maganan ma a yi mai zanga-zanga ko a halaka shi ko a gwada mai tun da shi annan Allah na, to shi ya tahi bar su. Wa ma kana jawaba qaumihi, ba an su da mutane suka bashi, illa an qalu, sai suka ce ma Annabi Lutu: ikhrujuhum min qaryatikum, magana kawai ka bar garin gana mu, ka fice da kai da mutanenka, innahum unasun yatadahharu, ku annan kware, ku annan Allah. Ka san in kana kiran wasu ga harkar barna su ji tsoron Allah, mun jiya ustazu, mun jiya kai annan Allah, kai ka san Allah, kai ka shikenan, izgili ya samu. Wai dan me kace su bar barna? To haka suka dawo suna gaya ma annabi, ku annan ƙwarai, yantazuna min fi'il fahisha, ku kun tsira, kun tsira ga aikin alfasha, to mu bar mu. Allah ya ce:
فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Kamar yadda suka gaya ma Allah, su ma annabawan Allah, wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ba abin da yasa suka wa masu imani azaba sai da sun imani da Allah. Da haka su ma suka da suka ce mun ji ku annan Allah. To da Allah suka gaya ma Allah wannan magana, Allah fa anjaynahu, Allah ce mun tsamar da Annabi Lutu wa ahlahu, da iyalinsa, ƴan uwa ne, mabiyansa, jama'arsa duka Allah ya kare su ga azaba. Illa imra'atahu, cikin iyali ne akwai da tsira ba, shine matarsa guda, kanat min al-gabirin, ta zama cikin waɗanda awon zaji cikin azaba, ai baqi na mu'azzibin, tana cikin waɗanda awon zaji ga azaba. Amara Allah an yasira bi ahlihi laylan, sai Allah ya umarni ga Annabi Lutu shi ta ga iyalinsa da dare. Allah yake cewa:
وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana mutanen Annabi Lutu, Allah ya ba su umarni su bar gari. Da suka bar gari kuma Allah ya biyo su da ruwan azaba. Allah ya ce fa inna azaba musbihun qauma. Annabi Lutu yana gaya masu a sahiyar gari azaba za ta faɗa mutanen wannan gari.
Fasara bilbihim, ya tafi da mutane ne ya yi tafiyar dare, illa mar'atahu asabaha ma asabahu, sai dai wannan mugunyar matar tasa abin da ya fada musu ya fada mata. Wannan yana gwada mana dan kana da mata kahira a ɓoye, tana zuwa inda bukaye, tana zuwa tana cibbace-cibbace da sharruka, kai baka sani ba, to Allah bai kama ka. Amma dai Allah ya san kana zuwa, kace to ka kaza ni diya mun kai da yawa, to wallahi wannan ba hujjata ba. Allah bai yarda da alaka da zamantakewa ba da kahira mushrikiya, ba matan musulmita ba. In ka san matarka inda yan mulki ka zuwa da matsafa, tana baɗe baɗen magani, ko da ba na mallakar miji ba ne, ko mi ta kai, to ba matarka ta barta. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ya ce da suka je suka waye gari, Annabi Lutu ya fice da shi da jama'a ta yi, maɓarnata suna a gari suna ta'addanci. Wa an ƙarna alaihim matsara, muka yi musu ruwa na bala'i, hijaratin harata shadida, muka wa garin ruwa na dutse mai tsananin zahimin su ji daga dutsen can jahannama aka ɗobo aka ɗan yafa musu. Allah ka sauƙa mana.
Amin.
Ko bam ɗin duniya da ɗan adam ka haɗawa, aka ce an markaɗa ma shi ya tashi da gari, baka ji yadda abin da aka ce nukiliya ka yi ba?
Na'am. Na'am.
Nukiliya in ta sauka ƙasa, bayan ta mutu sai an shekaru waɗannan mutanen ƙasa suna aihuwar mutane mai illa ga jikinsu. Sannan waɗanda ka mutuwa ba su da adadi. Tana iya zuwa da dukkan jiha gaba ɗaya kowa ya mutu. Allah kare. Wannan wa shiryan ɗan adam na ya shirya bala'i. Shi ne ɗan adam ya ta kuma daga ya yi bala'in da shi ma ya haƙarin shi. To a nata ga tanadin da Allah yi, birnin wannan garin an ce har yanzu ko alamar tsaro babu gare. Annabi da ya biyo mutanen garin nan cewa kowa ya san ku ya kai ne, kuma a wuce da sauri ka a tsaya da wasa kan bala'i ya ci musu. Allah ka sauƙa mana.
Amin.
Waje Allahu alaiha safilaha, Allah kuma ya juyin waina da garin, aka ɗauki saman garin aka juyin waina aka mai sai ƙasa. Mallan ko ba ruwan sama, ruwan wuta kai, a juya ɗaya ƙasa ka faɗa, a buɗe ƙasa ka faɗa, ai ƙasan halaka ta kama ka.
Gaskiya.
To balle ba buɗe ƙasa an kai gari ya faɗa ba, a juyin waina aka yi, aka ɓaɓɓake duk garin, aka sauya mai sama dawo ƙasa, mutane na ƙasa, ƙasa na ƙasar garin na ƙasa magare su. To bai isa ba kuma aka biyo su ga wurin wuta. Allah ya ce fansur, dan uwa je kai bincike ka gani, kai fa kana aqibatul mujrimin, ya ƙarshen ma waɗanda an mujrikai mujrimai masu wa Allah fito na fito ga faɗa da ta'addanci, alhalaku wal khizi wad dima, abinda a ƙarshen su halaka da kunyata da nadama da taɓewa. Allah ya kare mu. Don haka wannan Allah na ba mu kisar waɗanda mutane na ɗaya bayan ɗaya don mu ji abin da ya faru ga wani gaban mu jiya. Mu tsarci Allah, mu ji tsoron Allah, mu ka aikata, mu aikata aiki na ƙwarai don kada abin da ya same su ya same mu. Ba su da bambanci da mu da su, duk bayan Allah ne, dukkan mu halittar Allah ne. Illa dai mu muna da kariyar ubanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya mana addu'a kuma Allah ya karɓa mai, ba zai amana irin wannan halaka ba. Amma ko ba a halaka ka duniya ba, ka bar duniya cikin wannan ƙasƙanci, ka sani saɓon Allah duk inda kake Allah na nan. Ka ce yi ma Allah tuwo da hura, ka ce wurin saɓon Allah kuma kana ganin kamar ba abin da yi, kai ka san akwai wuta gare ka.
Na'am.
Allah ka shirya da mu.
Amin.
Allah ya ce
وإلى مدين أخاهم شعيبا.
Na'am.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Allah tabaraka wa ta'ala kuma yake cirata da muwa bayan ya mana labarin Annabi Lutu alaihi salamu takaitacce da jama'a ce da kuma abin da kai ƙarshe a kansu. Sai Allah yake cirata da mu zuwa ga Annabi Shu'aibu da jama'arsa. Kuma Allah ya tura mu Annabi Shu'aibu ga jama'a tai su ji tsoron Allah. Mutanen Madayana sun tara ayyuka da yawa na barna su ma, wanda mu a yau Najeriya duk mun haɗe shi. Na farko dai ba su mu'amala ta kasuwanci da gaskiya, yaudara da cin amana, tauye ma'auni. Wannan tauye ma'aunin ya shafi kowa, dukkan tauye ma'auni tauye ma'auni na. Dan ana cewa tauye ma'auni, kada ɗaukar ɗan kasuwan da ka zuwa yana awon dawa da masara ko mai awon yadi da waye, duk tauye ma'auni ne. Amma ma'aikacin gwamnatin ma da bai zuwa sai ƙarfe 10, ya taso 12, ƙarfe 2, ka tauye ma'auni.
Ya salam.
Abinda an doka aiki kowa ya santa, lokacin da za a baka uku an gaya ma ita, kuma ka sa hannu akan ka yarda ka ce 7:30 zuwa 8, ka dawo 3:30 zuwa 4. Wannan shi a doka aiki. Amma yanzu duk ɗan wuta sun yawa, saboda gaba ɗai kowa bai zuwa aiki. Sai ka je ofis ƙarfe 10 har ai mamaki, ni ka taho yanzu, ai ba sai tuwa ba takwan, wai ba a ko tunanin zuwa ofis abin ga. Sannan shi babba ma haka ne kai, wai shi ba dole da ya ce ba, sai wani ma gida ne ka shawa kayan fayil. A'a, ofis an yi ta don aiki da sauraron ma'aikata. Gidanka naka ne, in wani ya zuwa ka je mai wulakanci, wani kuma in dai sai ya je gidanka na za ka sami hannu ba ya zuwa, wani bai san gidan ba. Amma ita ma'aikata za ka cewa ina ma za a ga ma ga wuri ka take. Don haka zuwa ofis ga ma'aikaci da tashi a lokaci da fita a lokaci, wannan shi cika aiki, kuma shi an ka ɗauke ka akai. In ba kai ba ka tauye ma'auni. Allah sai Allah ya biya ka. Kalla yanda muke, wani zai iya ƙirgawa a rubuce. Yau in aka ce ana biyan ka 150,000, aka yi short aka baka 100,000, za ka yadda? Takarda na kama yawo, an taya ma wani wannan 50,000 nan ba naka ba ne. Don ki da aikin gaba ɗaya in an ka budget ɗin shi bai kai 50,000 ba, an baka 100, an taimaka ma.
Gaskiya.
Ma'aikatan yanzu ba wanda kalilan na suka ci albashinsu, domin abin da ya kamata ka auna awoyi nawa a awa, a awa nawa ta kama ma, a yini nawa ya kama ma. Duk awar da baka je baka cire kuɗin mutane, bare da kwanuka. Wannan shi kenan ma ya ƙare. Amma da an yi da an yi ala yana kawo ta gwamnatin gwamnati ta hawa ga tauye ma'auni ne. Allah ka sauƙa mana.
Amin.
Kuma 'yan kasuwanmu a tana tauye ma'auni, ai ta shugaban mota ya ma'auni, ai ta buɗe kowa tauye ma'auni don ɓata ba da shugabanci ga waɗansu cancanta ba, tauye ma'auni ne. Dukkan wanda ka ba da principal ga wanda bai san aikin ba, shi kai ne bai iya jan kunne, don an kawo gyara bai iya gyarawa, an ce ya za a yi bai san da aka yi ba, bai gano kure ba, bai san abin da aka ba. To kaka shi darakta bai san kai ne ba, kuma an baka abin da bai saka a aikin gwamnati. A ƙa'ida abin da ya kamata gwamnati ta zauna ta yi timetable a ɗan adam mutum a ƙarance da shi da mata kawai, ko ba ƙaddara ɗaya ba, na ya kamata a ce ya ci. A ƙaddara a ce dinin Allah ya kamata ka ci 5,000, matarka 5,000, nawa kenan?
10.
To a buga su sau 30, nawa ya kama?
300.
300,000. Kana buƙatar kuɗin transport daga inda kake zuwa inda kana. Ya kamata a diba ma a duk inda kake a yau Sakkwato, kana kabu kabin 500 an ka hau 500 zuwa dawa ₦1,000, ₦1,000 sau 30 nawa kenan?
30,000.
A cikin a wata bayiwa a ce babu rashin lahiya. Akalla a gani me ya dace da kaya, a kaddan a sa maka 15,000 In case ko da rashin lafiya kama ka, da kai da iyalinka da matarka. A cikin wannan kana buƙatar gidan zama. Gwamnati ya kamata a ce ta ɗaukar ma gida haya don ka to kai mata aiki. To in ba ka da gidan baka, to nawa ya kamata a ce? Ya kamata a ce gidan da za a baka ya kai 500,000. To a kasafa dubu nan 500 a wace su a shekara, sai a sa masu ciki, ko a tsaye da lokacin da za a baka 500,000 na biyan haya gidanka. Duk haka ya kamata a yi ma, sannan a yi ma albashi. Amma don tana azzalumar hukuma sai ta baka 70,000 da cikin aiki, kaga bata ba da aiki ba, ko kuɗin kawo kawo su biya ga wata.
Wannan wanda duk bayani da kai akwai su cikin albashin mutane. Akwai transport, akwai medicine, akwai abin da ya aka ce mai.
Amma to sun cika?
A'a, ba su cika ba.
To.
Akwai bayani.
To kaga ko ni To amma dai duk da wasu cika ba, dan yanzu a transport ɗinka na gwamnati yanzu 70,000 ɗin da aka ce an baka, a transport ɗin gwamnati ɗinka babu dubu, ba su kai 20,000 babu 15,000 ba.
Accumulated.
Da housing ba a baka su ba na yadda dace. Duka suna an ga tare an ce an baka 70,000, an ce ai ƙarar albashi 70,000. Kullum abin da muke cewa, idan ana son a wa ɗan Najeriya adalci, a ce an yi ƙarin albashi, a koma ma lokacin Shagari. Lokacin Shagari minimum wage, ina mamanta ba, ɗari da wani abu na nawa na? To mu kaddara da 120 minimum wage, mafi ƙarancin talaka ko lebur ya su ansa naira 120. Amma kakkamanta 120 ɗin nan wannan lokaci naira ta hi dala Amerika ƙarhi. A magana da aka yi ma, to ka zo ka ɗauki dala Amerika 120, mu kaddara ta iyakan dala. To yanzu a buga dala Amerika 120, duk abin da sun ka basuwa, to shi kamata ya zama minimum wage ɗin Najeriya. In muna ta calculator suna kai nawa? In sun kai dala Amerika 120, ko nawa sun ka basuwa, to shi ya kamata ya zama daidai albashin ɗin Shagari. Nawa? 170 na dala nawa take? 1380. A to ya an kai kuma aka ce da ta faɗi ƙwarai, tunda hata ma tashi ke dan bisa gada don ta kai 100 kuma ta kai abin gaba. To an kai abin ga, Allah ya sauƙa mana. Allah ya ce wa ila Madayana akhahum Shu'aiba. Waɗanga azzalimai na suka magana a maka gara albashin ƙwarai, kasancewa kanka. Qala ya qaumi ibudullah, suka ce ya ku jama'a ta, ku bauta mu Allah, malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abin bauta wanda ba Allah ba. Dukkan wanda ke bauta wanda ba Allah ba, ku da na barna ne. Da ja'akum bayyinatun min rabbikum, hujja da dalili daga Ubangiji ya zo muku na cancantar bautar Allah shi kadai da barin bautar wani Allah. Wa auful kaila, ku cika abin awon da kuke aunawa na awon adadi na kwanuka, wal mizan, da sikeli da nauyi. Wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum, kada ku toye wa mutane kayansu. Abin awo, in ka zo wurin aunawa, akwai wani abin nan a ma'auna kwano biyu gare, wannan na saye, wannan na sayarwa, dan wata gahili. Akwai wani ya sa kwanon da doka ta basuwa, amma ciki ne ya laƙe wani kwano na sharri. In ka taho ga hajji ce, in ka gane ka gane mi na gwamnati, amma in an ka ɗauko can ciki ne ƙarami an kasa ka kwano biyu ne aka mai wuri guda. To akwai kwano kuma awo awo shace, hina awo hina juya kwano, eh ya auno kusan dan abin gana girgiji daga shiga kaɗan na girgiji, amma shi in zai awo zabce ya kai sai ya dumbula ya ɗauko hija. Allah ka sauƙa mana.
Amin.
Wala tabkhasu nasu ashiyahum, Allah ya ku toye mutane kayayyakin su. Wala tufsidu fil ard, ku bar barna a cikin ƙasa, ba da islahiha, bayan an gyara ƙasa da tauhidi da shari'ar Allah da tsare-tsaren da Ubangiji Allah ya kawo ga bayu don su yi bautar Allah bisa ga tsari. Zalikum khairul lakum, yin wannan abin shine mafi alheri gare ku duniya ku da lahira ku, in kuntum mu'minin, in kun zama masu imani.
Ai wa arsalna ila Madayana, mun aika zuwa ga Madayana, qabilatul ma'rufa, ya kira ya zuwa ga bautar Allah shi kadai, la sharika lahu. Wa ya amuruhum, ya umurce su, bi ifa'i bil makayil, da cika mu abun awwal mizan, sikeli na nauyi. Wa Allah yabkhasu an-nas ashiyahum, kuma su ga tauye wa mutane kayan awansu. Ai wala ya'fu fil ardi muslimin, kar ka zauna a cikin ƙasa da barna, bi ikisarin min amal ma'asi, da waita aikin barna. Walidha qala, don Allah yake cewa wala tufsidu fil ard, kada ku zauna a cikin ƙasa ba islahiha, bayan Allah ya gyara ta ku zo da barna. Zalikum khairul lakum, wannan shine abin da gare ku, in kuntum ta'lamun, in kuna sani. Fa in kuntum mu'minin, in kun zama masu imani. Fa inna tarkul ma'asi, domin barin masaban Allah, imtisalan li amrillah, biya ne da saduwa da umarnin Allah, wa taqarruban ilayhi, da neman kusanci zuwa ga Allah. Khairun kuma shine alheri, wa anfa'a lil abdi, kuma shine amfani ga bawa, min ibtikabiha, daga bawa ya hausa ban Allah, mujibin mai wajabta mai da sukutul jabbar, ga hushin Allah magagarau, wa azabar nar, da kuma shiga azaba wata. Allah ya kare mu. Allah ya ce:
ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara jan kunnan waɗannan al'ummar Annabi Shu'aibu, yake cewa wala taqa'udu bi kulli siratin, kada ku zauna ma kowace hanya ta farki da na Allah annabawan Allah ke kira. To iduna, kuna tsoratarwa, kuna hirgita mutane, in ka bi za mu karya ka, in baka bi mu ba za mu kore ka, za mu hana ma duka irin abin da dai ɗan ta'adda ke yi, waɗanda Allah ya ba dama su kore hirgitar da duk wanda bai tada su ba. Wata sadduna an sabilillah, kuna kange bayan Allah daga tafarkin Allah, kuna hana mutane duka wanda ya imani, man amana bihi, wanda imani da Allah. Wa tabghunaha iwajan, kuna neman karkatar da mutane daga hanyar Allah. Duk wanda kuka gani a hanyar ƙwarai, to ya za ku aza mai karan tsana da rashin zama lahiya da suka da zagi da azabtarwa, har ya ga cewa zama ne la ya bar wannan hanya. Kenan wanda ma bai shiga ba sai ya ji tsoronta ya bari. Allah ce kuna wannan aiki, wazkuru iz kuntum qalilan, ku tuna da ba ku da yawa, ba kowa ba ne, ba ku da wasan ku ba,
فكثركم.
ba ku da ƙarfi, amma yahuwa fa kasaraku, sai Allah ya bayyana da ku, ya ba ku ƙarfi, ya ba ku dama, ya ba ku iko, ya ba ku faɗa a jiya. Wazkuru wanzuru kaifa kana aqibatul mufsidin, ku yi bincike ya ku mutanen Ludu, Allah na ba ku assignment, ku yawata ƙaƙa ƙarshen maɓarnata suke. Wane ne yawa Allah tsageranci duniya ta da lahira ta zama yake? Babu shi. Allah shi kare mu. Allah ya ce yana ba mu labari yake cewa wala taqa'udu, kada ku zauna, linnasu, ga mutane, bi kulli siratin, ko ta ai dariqun min turuqi, ko wata hanya ta hanyoyin mutane, allati yukassiru sulukuha, wasu yawan biyatta, tahzuruna an-nasa minha, kuna tsoratar da mutane daga bi hanyar Allah, tu'iduna, kuna hirgita su, min suluki har daga shiga hanya. In ba ka tare da mu za mu karya ka, irin siyasa da aka yi Najeriya. In ba ka fatan mu za mu karya ka, a riƙe ma albashi, kana Sakwata kana aiki firamare, so ka firamare a tura ka Isa ko Isa can Bargaja, a tura ka ko da Isa ka kashe 1,500 kafin kai sa, wai an tura ka aiki can saboda ka taɓa gwamnati. Duk kuɗin albashin ka ba su kai ka can su mai sheka. Aka ba aiki aka son aiki ba.
Na'am.
Allah ta'ala ya saba gani me yasa ba ka tare da manya. Wata suduna an sabilillah, kuna kange mutane daga tafarkin Allah. Man arada ihtida'i bihi, dukkan mai niyyar shiriya ga hanyar Allah sai ku kange shi bai biyan hanyar Allah. Wa tabgunaha iwajan, kuna neman karkatar da mutane, ai tabguna sabilillah, kuna neman hanyar Allah takunu mu'wajan, ta kasance karkatatta. Wa tamilunaha, kuna karkatar da ita, ittiba'iha, ga abita, li hawaikum, don sauran. Wa qad kana Wajibin alaikum wa ala ghairihim, abin da a wajibi akan ku da waninku, ihtiramin wa ta'zimin, ku girmama mutane da mutunta dukkan wanda Allah ya kawo a duniya, lisabilil ladhi nasabaha Allah, kuma ga hanyar da Allah ya kawo ma bayan ta kasan abil ibadi ga bayansa, liyaslukuha, dan ku bar mayu su shiga hanyar da Allah ke so, ila mardati, zuwa ga yarda Allah, wa dar karamati, su bi gidan karamci na Allah, wa rahamuhum biha, inda Allah zai musu rahama a azamar rahama, mafi girman rahama. Wa tasduna li nasratiha, kuna kange masu taimakawa, wa da'watu ilaiha, kuna kangewa ga dukkan masu kira daga zuwa hanyar Allah, wal azbu anha, kuna dace mutane jaye su baya ga bi hanyar Allah. Allah ya kunu antum qata'u dariquha, kada ku zama ku ne ka kange hanya, kuna dace hanyar Allah. Asadinin nasa anha, kuna kange mutane ga hanyar Allah. Fa inna hadha kufrun li ni'matillah, wanda Allah ya ba dama ya hana bayi bauta ma Allah da damar da Allah ya bashi, ya kafirce ma ni'imar da Allah ya mai. Wa muhalatul lillah, kuma kiyayya na hito na hito daga Allah ne. Wa ja'ala aqwamun turqi wa adaluha ma'ila, kuma ya mai da hanya da an miƙaƙƙiya mafi daidaituwar hanya karkatatta ka a gane ta. Kullun ba a san a gane gaskiya, ka ai aiki da gaskiya, ka abi gaskiya. Wa shana'u alaman salakaha, kuna munanawa da aibantawa da ƙazafi da sharri da dukkan wanda bai bi wannan hanya ta Allah. Wazkuru ni'matallahi alaikum, ya ku bayan Allah, ku tuna ni'imar da Allah ya akan ku, idh kuntum qalilan, ku tuna sanda kuna ku kadai. Tsohon gada asama ya zama duk Najeriya jiha ta ɗaya a jiha Edi, shi ɗaya a gwamna fatin da yake yau ya tattara kowa, ya tattara kowa. Fati jiha gwamna 30 da nawa gare da ɗaya ko da biyu, kuma gashi sama ga ministan Abuja, duk duniya ta shi ta da ko shi kaɗai a gwamna AD duk Najeriya, AD gwamna guda gare da shi ɗai. Yau ga Allah ya ba shi Najeriya, amma duk bai koshe ba, bai ga sai ya yi faɗa da in kana mutum uku. Allah ka sauƙa mana.
Amin.
Allah ka kawo kai mana zaɓe da kanka ƙasar ga.
Amin.
Ma in kuntum qalilan fakassarakum, ku tuna kuna yan kaɗan, Allah ya muku yawa, nan ma ku yayi daba dada ku bi an annama alaikum min zawjatin, Allah ya ba ku matattaki kuka yi aure, wa nasalin da samun 'ya'ya, wa siha ga lahiya, wa annahu ma ibtalakum bi wa ba duk abin da Allah ya jarabe ku na rashin lahiya, Allah bai kawo muku wasu. In Allah na son kare al'umma, sai ko ciwo ɗaya kawo muku aiki sai ku kare, ko wurin sayan magani za tattalin arziki zai kare. Sannan kuma ba ana nan kullum ana cikin rashin lahiya da alloba, wanga ya mutu yau, wanga ya mutu nan. Sanda da ana yawan alloba, sai ka ga wani gida ma sai da ja kaya a aza, kowa ya ƙare. Yanzu Allah ya kawo sauƙin wannan alloba ɗin, amma da yawa da za ka tashi, wanda ya tashi duk da yannan mu da sun iska wasu gidaje kaya ɗaya a gare su, masu gidan sun ƙare na a wanga bandin ba ai yanzu an kawo ta an canza ta, babu sawa. Allah ka sauƙa mana, an wace su an tarwatsa su. Wal amrad, jarabe ka da yawan cuta, min amradin muqallalakum lakum, wadda ka karanta da kuwa, wala sulta alaikum, ba ku da ƙarfi wanda a cikin rashin lafiya na magana ƙarfin iko gare.
Babu.
Wa sallada alaikum adu, kuma a ba da damar makiya akan ku, yahtajukum, suna istahakum wala wa fara'akum, suna buƙatuwa gare ku, suna harautar ku, kuma sun raba ku fil ardi, a cikin ƙasa. Bal an'ama alaikum ijtima'ikum, amma sai Allah ya muku ni'ima da hada ku guda, wa adrara arzaqa, ya zubo muku arziki miraran ba ga da karewa, wa kasarar nasal, ga yawan yaya Allah ya ba ku, ga ku da yawa, kamar irin yan arewa. Allah ka sauka mun da ga yawa babu albarka. Allah ka so mu wanga yawa namu shi an hane mu jibi.
Amin.
Allah, matan da ba su da kai a tanhana rudin su da taliya, ke da ci taliya shekaran jiya ko ga wata da 5,000 da handset. Wallahi ki ga kakanki in ki ci taliya bana, to ki shiri barin garin kuma da firgici. In kina son ki hita lahiya, mata mu ku kya taliya bana, ku kya handset, ku tsaya ma gaskiya da ceton kanku da ceton al'umma. Ke yanzu don Allah, daga sanda ki ci taliya wancan zaɓe 2003, daga yanzu Hasara taliya da ki gidanku nawa gudata da miji kwali ka sayo da taliya, yanzu ko kushi bai sayo. Allah ka sauka mana. Wanzuru kaifa kana aqibatul mufsidin. Ku diba ku gani a ƙarshen masu ɓarna suke. Fa innakum la tajiduna fi mujuhim illa shatatan, ba ku taɓa samun maɓannata sai wace. Allah ya tarwatsa su a ƙarshen al'amarin su, kunyata da rabuwa. Allah ka tarwatsa maƙiya, Allah ka yi musu ɗaiɗaiɗai, Allah ka sa kubin kwana ba ayye. Wani in ya kwashi kayan da Abuja ya bar Najeriya ma a san da yake ba, wani bai koma buɗe wani tsakanin Tinubu da ministan Abuja.
Wike.
Wike man shi ɗanin nan ɗan iska mara imani, Allah ya ƙasƙanta shi. Allah ya raba Wike da Tinubu ko ban kwana ba ai. Kowane su in ya kwashi kaya, wanga ya yi Abuja, wanga ya ƙasashen Inyamurai, an rabu har abada. Allah ka raba su. Wala fi rubu'ihim illa wahsha, a cikin gidajen sa ba su kuwa gari sai da tsoro. Wal nabat walam yurisu zikran hasana, ba su wanzar da ambato mai kyau. Kada Allah ya sa ai ƙarshen ƙwarai. Bal atba'u fi hadhihi dunya, bal utbi'u, an bi su ga wannan duniya la'ana da la'anan Allah. Wa yawmal qiyamati khizyan, a ranar kiyama ga kunyata wa fadihan da ga tabewa. Allah ya kare mu. Allah ya ce:
وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake jan kunnan masu imani da saboda ga ƙarancin yawa, an fi su ƙarfi, an fi su iko, kuma an handabe su, an hana su zama lahiya. Allah ya ce ku je ku gaya masu su yi haƙuri. Duk da manyan gari sun ƙi imani, masu yawa sun bi su. Ku je ku yi ƙoƙari ku ƙara haƙuri. A ƙarshen al'amari Allah zai hukunci tsakaninku, tsakanin maɓannata da masu gaskiya. Allah ce wa in kana ta'ifatun minkum amanu billazi ursiltu bihi. Ka gaya musu, Annabi Ludu, ko da yake wasu jama'a daga cikin sun yi imani da abin da an aiko da shi ya, wa ta'ifatun lam yu'min, amma wasu kaso ba su yi imani ba. Wa hum jamhurun minhum, kuma su a mahiyawa sun yi imani. To ku masu imani, Allah na kiran ku, fasbiru, ai haƙuri. Kaji a nasara ba ɗaya taka zuwa ba, da haƙuri taka zuwa.
Na'am.
Shina daga cikin abin da kasa ɗan Najeriya bai da haƙuri. Da an fara sai a wace. Ko magana an ka fara, yayin da sai ka ji an shi kamar ba a yi ta ba. Shi ko komi aka so turje aka so a dage sai an ga an kai ga nasara. Ku yi haƙuri hatta ya hukuma Allahu bainana, har Allah shi hukunci tsakaninmu da su. Wa huwa khairul hakimin, Allah shi ne ya masu hukunci. Fa yansurul haqqun, Allah zai taimaki wanda a mai gaskiya. Wa yuqawwal uquba alal mubdil, Allah ya aukar da uquba da bala'i akan mabannaci. Allah ka samu cikin masu gaskiya. Allah ya ce:
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب، لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana duk wannan jan kunne da Annabi Ludu ka gaya ma ɗan uwansa bai shiga ba. Manya sun ɗauki magana da kansu suka ce to yanzu abin da ya kamata Shu'aibu, zama malahiya kawai hanya biyu ce. Wa in ma dai ka dawo hanyar ga da ka bari ta gagaro da mun ka gada ga uwayenmu na ibada wannan Allah, ko ka fice ka bar garinmu. Bai yiwa mu zauna da ka cikin garin kana mana batanci. To irin wannan lokaci na Allah ka ɗauka mataki da kai. Allah ce qala al mala'u allazina istakbaru, manyan gari suka ce ma Annabi Ludu min qaumi cikin sa, wa huwa ashraf, manyan mafada, wal kubara, manyan gari, minhum, daga cikin su, allazina ittabi'u ahwa'ahum, wa suka bi sauransu, walahum bi lazatiha, kuma su ne waɗanda ke jin daɗin duniyar. Falamma atahumul haqqa, da gaskiya ta zo musu, haqqu, gaskiya ta zo musu, wa ra'ahu, suka ga gaskiya, Gairin muwafiqin, bai dace da hawayen sana su ba, arradi Imamu muna radduhu, suka yi raddin wannan gaskiya. Wastakbaru anhu, suka yi girman kai akan gaskiya. Wa qalu li nabihim Shu'aib, sai suka gaya ma annabi su Shu'aib wa man ma'ahu min almu'minin almustad'afin, tare da waɗanda aka da masu imani masu rauni, suka ce Shu'aibu sauraka ji mu lalan khurujannaka ya Shu'aibu, wallahi za mu fitar kai ka bar garin ga. In baka bari ba za ka bar garin ga dole. Wallazina amanu ma'aka, da kai da duk wanda suka bi ka, min kaita ka bar garin ga namu. In ba ka barin gari ku aulata ununna fi millatina, ko ka dawo cikin wannan addini. Ista'malu quwwatihim sab'iyya, su za su aiki da ƙarhi da isa fi muqabalatul haqqi, su suka ci gaskiya. Yanzu faɗa za a yi tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin Allah da maɓarnata. Dan yanzu da waƙa faɗa? Da Allah. Wala mai ra'udunna, kai dai ba kiyaye addinin ga nan ba, wala zai ma ba kiyaye zama tare mu ba, wala haƙƙa ba kula da haƙƙin mu ba. Wa inna ma ra'au, abin da su kula, attabu hawahum, abisan rasu, wa uquluhum safiha, da wannan hankalin su na wuta, allati dallat ala hadhihi alqawl alfasida, wanda wannan hankalin nasu raunana shi ya musu wannan tunani su faɗi wannan magana mummuna, wai ko ka dawo a addinin mu. Inda ya yadda abin ƙwarai yana bari ne. Ai shi faɗa kar mutum ya gane addini. Idan mutum kace shi dawo bayan ya fahimci addini, zuciya ta yarda da shi, to wallahi wani ka ce ka kashe shi ya bai sauƙi gare. Kuma wanda ya karɓi imani da gaske, kace za ka tarbai, to mutuwa za ku yi tare. Allah ka sauka mana. Wa qalu, suka ce in ma an tarji'a anta wa man ma'aka, ko dai ka dawo kai da ata da kai, ila dini na, ga wani addinin namu, aw lanakhrujannakum min qaryatina, ko fice da ku daga cikin wannan alƙata mu. Fa Shu'aibu alaihi salam, Annabi Shu'aibu, Allah ya ƙara da abin da ta ƙara da shi, ya kana yad'uhum, yana kiran su da'ian fil imanihim, shina mai da'a da biyar ɗan yarda su da yadda da imani. Wal ana lam yuslim, ba su miƙa wuya ba yanzu, hatta tawa'aduhu, yanzu ma ƙyace aka yi mai, wallahi baka da ba mu gama da kai, in lam yatba'uhum, in bai bi su ba, bi jala'i an waɗanne za su kore shi, fitar da shi gari da ƙarfi, allazi huwa wa man ma'ahu ahaqqu bihi minhum, da waɗanda aka da shi ya duk su fice su ba sun yi haƙi gari, don gari nasu na su mabannata, gari ko na Allah ne, ba na mabannata na ba. Wa qala lahum Shu'aibu alaihi salam mu'jiban min qawlihim, Annabi Shu'aibu ya faɗa, annabawa su iya magana, yana mamaki ga maganarsu, ya ce awalau kunna karihi, yanzu ko ba musu sai mun dawo addinin ku da ƙarfi, za a ce mu dawo abin da muka gano wata na ana tiba'aku ala dinikum, ga wannan biya bisa ga addinin ku naku, wa millatukum batila, da wannan aqida ta ku batata, walau kunna karihina laha, ko muna kinta dole sai an mishe ita, li ilmina bi budlaniha, tare da ilimin mu cewa barna ce. Wa inna ma yad'i ilaiha man lahu naw'un raghabatu fiha, muna kira ga leta daga wanda adda buƙatuwa ga nau'in buƙata na da kwaɗai ga budin lahira. Amma man la man ya alana bin nahyi anha, wanda ya bayyana da hanuwa gare ta, wata shani'a ala min tiba'iha, da kuma mununuwa gare ta, fa kaifa yad'i ilahi, ba mu kira ne, ba mu kira zuwa ga wannan. Da haka mi za a samu da ƙarfi a mai da mu wai sai mun dawo arna? Kaga abu na mai wuya. Allah ya ce lokaci yayi. To abin da kawai sawaba, Allah ta'ala ka wa mulada akai, kurakuri Allah shi gafarta muna, bukatun mu kana da manya Allah shi biya muna, haduwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ka yaye mana dukkan wannan damuwa a wannan haɗuwa ta mu. Allah ka san damuwa kowa cikin mu, ba mai biyan buƙata da biyan da mai yaye damuwa Allah sai kai Allah. Allah ka yaye mana damuwa. Allah ko wani muna da buƙata a wajen ka, ba mai biyan buƙatar bayu Allah sai kaya. Allah ka biya bukatun mu gaba ɗaya a wannan ƙasa. Allah muna da buƙata ta daban ta musamman da gare ka.
Na'am.
Allah wannan buƙata ba mu iya biyanta. Allah ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara. Allah an tara kuɗi, an tara ƙarfi, an tara soja, an tara 'yan sanda. Allah dan mai da bayu kuma Allah ka sani, kaga abin da aka yi, ba abin da ɓoye gare ka.
Allah gwada musu kai adda ƙarfi.
Amin.
Allah duk abin da sun ka tara da na kariya mu, Allah ka karya su. Allah duk shirin da sun kai, Allah ka wace shi. Allah inda mai alkhairi yake ƙasar ga ko inda yake, Allah kawo shi. Allah dukkan wani wanda a maɓarnaci a ɓoye ko bayyane inda yake, Allah ka rusa sa. Allah wanda ka san hime da mu bayu a cikin ƙasƙanci, Allah haka ba shi nasara.
Amin.
Allah ka mai da shi cikin ƙasƙancin nan. Allah kowa ka Muhammad da sharri, Allah ka mai sa mai abu ne.
Amin.
Allah kwatta da bala'i zuwa gare mu, Allah ka mai sa mai kaya ne. Allah kar ka sa mu tunanin kulla ba kowa shiri mai muna, Allah ka mai sa mai abin shi. Allah ka tsaya muna, ka isa muna. Allah ka ga halin da bayan ka suka ciki, ga yunwa, ga fatara, ga talauci. Allah duk da ruwan sha sun buwaye mu. Allah ka ga halin da muke ciki ƙasar ga Allah, babu ilimi, babu hanyoyi, babu komi. Allah babu ɗaya akwai ƙasar ga. Allah kwashe kuɗi ɗaya kai ƙasar ga ana ɓoyon su, kana jin tiriliyan ana haɗin ta kamar ana haɗin haki. Allah ka ga halin da bayan ka suka ciki. Allah mun kawo kanmu gare ka, Allah ka ci bayanka.
Amin.
Allah ka ceci bayanka.
Amin.
Muna da laifuka a wajenka da yawa suke ya Allah. Allah ka yahe mana, ka tausaya mana, ka rangwauta mana. Allah ka jin kanmu, ka tausaya mana. Waɗanga bayu da aka hisuwa a gidaje da ƙauyuka da aka wacewa, Allah ka san masu yi, ka san masu hannu ciki. Allah duk wanda adda hannu da sila ciki da wanda ya adda ƙarfin hanawa ya ƙi hanawa, Allah kai mana maganin su.
Amin.
Allah ka tarwatsa su zuɗin suke.
Amin.
Allah waɗannan bayu da a cikin ƙauyuka suna azabtar da mutane, Allah ba su yi ƙarfinka ba. Allah ka gama da su, kai musu bala'i. Allah dare guda Allah ka sa su tarihi. Allah ka kawo da kwanci hankali da zama lahiya ga garuruwanmu da hanyoyinmu, mu samu natsuwa ƙauye da birni ya Allah. Allah wannan tsadar rayuwa da muke cikin ta, Allah mai 1,100 kusan biyar, Allah ka cece mu, ka agaje mu. Allah ka mai da mai ne ƙasa gare da ɗari. Allah ka kawo mana sauƙi da gare ka. Allah ka sauƙaƙa mana, muna yawatawa muna samun falala daga wajenka ya rabbal alamin. Allah waɗanga maɓarnata, Allah mun gano wasu iyawa. Allah kai kasan mai iyawa. Allah duk inda mai iyawa yake, Allah kawo mana shiya. Allah ko hina ɓoye ko hina bayyana, Allah ka bayyana mana shiya. Allah waɗanga mutane da ka tumanan su faɗa nan, Allah duk mai yaudari Allah ka kore mana shiya. Mai gaskiya Allah ka kawo shi. Allah duk wani kwankwasiya da wani lankwasiya da wani obe da wani waye, Allah kai kasan mai gaskiya. Allah duk mara gaskiya Allah ka turmuza hanci ne. Allah ka wace shiri ne, ka tarwatsa shi, ka zama hazar tarihi. Allah duk mai gaskiya inda yake, Allah kowane ne, Allah ka mana shiya, kuma ka sa ya zama sanadiyar sila da ita cikin matsalar da muke ciki. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.